Babban malami da ya kiran shi Sheikh Professor Ibrahim Makari. Kasan ya kai ziyara zuwa ga Sheikh Nura Khalid. Wannan Sheikh Nura Khalid kuma shi ma cikin Abuja, Nigeria yake. Ka ji wannan magana, kuma maganan sheka wani cece kuce fa, Brother Ibrahim, cece kuce.
A'a, cece kuce ko, Brother Fuad, ziyaran da shi Makari ya kai?
Eh, ya ka cece kuce domin wasu na ga kaman ai akidansu ba ɗaya ba, wannan wato ahali sunna wal jama'a ne, wancan kuma wato sufi ne, Tijaniya. Me ya kawo ziyara? Me ke wai menene? Ka gani ya ka cece kuce, ka gane?
Brother Fuad, ai ni na ganin kaman ziyaran wato musulmai ai alkhairi ne. Ni a gani na musulmi ya kai ziyara wa ɗan uwan shi musulmi alkhairi ne, balle a ce wayannan manyan maluma guda biyu.
Na farko kenan. Sa'annan kuma ka san daga Kano State, Nigeria, wannan babban malamin da ya kiran shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato Ibn Sheikh Nasir Kabara, shi kuma yau wato kotu ta pause wannan kesin nan domin wai ya kore lauyoyinsa, ya kore su duka, ya sallame su.
Kuma Brother Fuad, wato kaman ai kwanaki mun ji ya kora, yanzu ma an sake koran, wato ya sake koran lauyoyinsa kenan daga shari'an da suke tsaye masa?
Ya sake koran su, ya kori lauyoyin nan, ya sallame su. Shi sa kotun wato ta ce wai an pause case nan, kamar yanda insha Allah yanzu yanzu nan reportin ya kai gare ka, yana nan kan screen ka ba mu wannan highlighting nan, insha Allah mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Tare da mu kuma akwai Brother Ibrahim. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobin mu da ake ɗauka yake da in kana sauraron wannan shiri, in kana da wani contribution, you welcome, ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Brother Ibrahim, wato ziyarar nan da aka yi wanda Sheikh Professor Ibrahim Makari ya kai ma Sheikh Nura Khalid ziyara. Ina ce dukansu cikin Abuja, Nigeria suke zama, suke base. To ziyarar nan kai kuma ka ji an yi wannan ziyara. To gashi cece kuce kuma ya biyo. She kana tambayar me yasa ake cece kuce, kace alkhairi ne. Ni kuma farko abin da na gan cikin wannan ziyara kenan, amma wasu kuma suka ce wai tsakanin malamin sunna da a ganin wasu kuma suka ce wai ɗaya kuma malamin bidiya ne. Wane ne malamin sunnan nan? Sai suka ce wai Sheikh wato Nura Khalid. Wane ne malamin bidiya? Sai suka ce wai Professor Makari wai shi ne malamin bidiya. Suka ce wai anyan su daban, anyan jirgi daban, na mota daban. Shi yasa wai kai ma ire-iren suna ziyaran junansu, wai ya bari a samu wani fahimta kamar bin dukansu suna kan gaskiya, kan daidai. Wai sai aka ce wasu ya kamata su ja tsakaninsu, kasu yadda suna kai ma junansu wato wannan ziyara. Koko inda shi Professor Makari ya zo da irin wannan ziyara, wai bai kamata shi Malam Nura Khalid ya karɓi wannan ziyara ba, ya kamata ce mishi no, ya koma ya je bar bidiyan nan, in ya gama, in ya daina bidiyan nan, to zo da ziyarar nan su yi zama tare na ɗanwa ko yanwa, su riki shawara tare. Amma wai in dai ba yi wannan abin ba, wai anyan jirgi daban, na mota daban. Brother Ibrahim, muna jin take ka.
To, Brother Fuad, gaskiya ne kamar yadda ka faɗa ɗin, cece kuce ya faru zuwa wannan ziyara da shi Professor Makari ya kai ga shi wato Sheikh Nura Khalid da ke Abuja. Dubi da kamar yadda duka muka sani, shi Professor Makari dai an san shi wato ɗalibi ne a makarantar Tijjaniya kuma ɗan Tijjaniya ne. Shi kuma wato Sheikh Nura Khalid an san shi wato sunni yake bi, Ahlus sunna ne. To gaskiya abin ya zo da mamaki wa mutane, a wani ɓangaren kuma bai zo da mamaki ba, dubi da wato dukkan wayannan maluma guda biyu in ka dube su, in kana bibiyan wa'azuzzukan su, za ka ga mutane ne masu kan mene son kawo wato haɗin kai a cikin al'umma.
To yanda ba zai zamto da mamakin ba, yanda kuma zai zamto da mamakin shine yanayin yadda wannan yana kira ga shi ɗariƙa, wannan kuma Ahlus Sunna, a gansu sun zo wuri ɗaya. To kaga abu ne wanda ba a saba gani ba, da a ce to akwai walakin goro a miya kenan. To amma mu zo babban menene ya haɗa sun, wato la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato musulunci, dukkan su musulmai ne. To in muka ɗauki iya wannan muka sa shi a mizani, to za mu iya ajiye wa'annan aƙidun su duka a gefe, mu ce eh, to wannan babban tuta ɗin da aka ce wace su mu hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, to kaga sun yi koyi da wannan kenan, sun ajiye dukkan wani rarraba rarraban su a gefe. To kaga bai kamata kuma a ci gaba da yaɗa wannan wato cewa bid'a da kuma sunni sun haɗun ba, sai a yi fatan kuma saɓanin da ke tsakaninsu sai a ɗinke shi.
Excellent take. Kuna sauraron mun Cable FM, sannan kuma gabanan nan cikin wannan studio ina ci abincin marmari. San kun ji bakina hakan ga yana cikin ni'iman da Allah ya yi wanda muke samu mu ci mu sha duk lokacin da muka buƙaci wannan abincin marmari nan. Wannan ma wasu masu bakin ciki kiran su ba ta wai, hey, ba da faɗi na ci abincin marmari, kai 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 kai. To bari ba ina ci zan sha kuma lemu yanzu nan. Brother Ibrahim, kaga wannan ziyara da Professor Makari ya kai ma Sheikh Nura Khalid, wato a gani na there is nothing wrong with it. Abin da yasa na ce haka nan, yana da kyau mutum ka gane, ka realize abin da ya hada kai da dan wanka, domin kaka doki abin ka generalizing shi. Ka gane magana na? Wasu mutanen da suke kara kara kamar me yasa yake To ba ka gane manzu nan zan fasa maganan nan.
Ban gane ba, brother.
Yanzu zan fasa maganan nan ka gane kamar wasu suna magana ne ba su zurfin tunani. Na farko, in ka tafi masallacin da ka yi sallah, in ka tafi masallacin da ka yi sallah, kana ka ce kamar wanda baka da akida da shi ko kake gaba da shi, ba ka sallan nan cikin wannan sahu. Kaga
Za ka yi sallah kai, brother Fuad.
Ka yi sallan ka. Abin da yasa ka san sallah ibada kuka zo yi, amma bayan kun gama sallan nan kuma akwai abin da za ku ya ku rabu kan shi, abin da kuma za ku zo together, akwai shi, akwai shi. Kaya kai da kaninka kun yi huci da junan ku, kun wani fada, amma an babanka ya zo da limanci ya shiga gaba, kai da kaninka nan da kaninka duka kuna sai za ku sallah tare. Lokacin nan bauta ka za ka yi, ba zo batun gaba ba ko?
Yes.
Sannan kuma shi ziyaran juna ka duba lafiyan dan wanka kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka gane, sunnan shi ne. Manzon Allah yana yi wannan ziyara ƙwarai, yana yi. Hatta ma wasu mutanen da yake suna muna na manzon Allah ba su kaunan shi, in bai gansu ba wani lokaci yakan tambaya, wani nan yana lafiya kuwa, ya yake, yana nan kuwa? Wannan ma ziyara ne ayi, wannan ma ziyara ne.
Sosai ma.
Ka gane ko? Sai ta I don't see anything big deal. Amma inda kaman da suka zo suka yi zaman, sun zo su yi wani magana na cin karo da addini ko wani tattaunawa domin su yi wani mummuna abu su fitina al'umma, da kan shi za a yanke hukuncin nan. Amma ni na ga wannan visiting da suka kai ba wannan abin da she magana alkhairi. Ka gane ko? She magana alkhairi. Ashe nan in mutum zaka judge ma, ka doki context da suka yi magana da shi na zaman da suka yi nan, zama ne na musulunci na duban lafiyan juna, ba wani abin da aka yi da yake ya ci karo da musulunci. Shi yasa in ba ka yi careful ba, ka doki komi kana hadawa, ka bar kiyayya zo, abin da bai kamata ka nuna kiyayyan ba ka fito da shi ka zo kana yi. Wannan kuma ya je da kai wato wrong angle. Ya kamata mutum ka sani, in kana son ka zama adili, ka zama mutumin kirki, ka yi rarraba wanga baban ga personal view ka gashi nan nan, shani ibada gashi nan nan.
Yasa in mutum baka son batun shi ma ko baka kaunan shi, in je abin da yake ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka yaba. Baka cewa domin a baka son batun shi yana kaza, shi yasa a kai ka ce bai yi ba, bai yi ba. Haka wannan kuma kai kuma ka taka sunna kenan, ka taka sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa irin wannan kuma wasu mutane kuma sun ce wai abin da ke cikin ne su suna gan kaman an je a ja Sheikh Nura Khalid ya shiga cikin wato Tijaniya. Wani kuma suka ce a tun farko ma ai ya bar su ahlu sunnan na ba shi ciki. Ka gani, wai shi Sheikh Nura Khalid ba shi cikin ahlu sunnan nan. To kaga wannan mutanen kuma ya kamata su gane ahlu sunna wal jama'a ba ƙungiya ba ne, ba rigan ƙwallo ba ne. Don kana cikin ƙungiyar sha baka wai ka shi ka sa rigan ƙwallo, ba haka nan ba ne. Wannan nan wani way of life ne, wani anya ne da ake tafiya da shi da example su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ahlu sunnan nan ba wani malami zai saka ka ciki ba. In dai kana rayuwa shi kana expect wani malami ya ce lalle kai ka shiga sunna ko kai na sa ka sunna, to wallahi ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake bi ba. Domin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani malami stamp kaman in ya duba fuskanka ya kaza ce ha na sa maka stamp ka shiga sunna, kana cikin sunna. Wani kuma kai na ƙwace hannunka na kaza, ba haka sunnan manzo Allah yake tafiya ba. Ka gani, ba haka nan ba ne. Shi sunnan shi nan aiki ne. Shi yasa in dai kana da zurfin tunani ka san kamar aiki ne, to ashe kaya ka ci saɓani da wani, amma ba ka ci saɓani da sunna ba, domin mai shin daban, sunnan daban. Ka gane ko? Individual nan daban, sunnan daban. Ba wanda yake da ka gan shi ka gan sunna a she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake in ya ce zai yi wato zai doki wato examples manzo Allah yayi ƙoƙarin shi da shi, to wannan yana bin sunna kenan, yana bin wannan anyan nan, amma shi mai shin ba shine sunnan nan ba. Yasa wasu su fida wannan abin kansu kaman wani malami yana da stamp da zai stamp maka, boom, shi ka zama sunna. Wani ma na nan ma aka ce mishi wani ahali sunna ne, shi ya ce a na kira malam tambaye shi. Ka kira wani malam ka tambaye shi? Kaga ba adalci ba ne. Mutum kaka zama blind, kaka zama so wicked, kaka bar zuciyanka yayi so bitter. In ba ka ba ka shiga cikin halaka. In ka ga wani abu ma positive game da dawanka, ko da kadan ne, ka ki fadiwa. Ko da ya yi abin da yake ya dace da sunna, ba ka fadiwa do kana gan kaman kai da shi ba an da ya kuke ba. Amma sunnan nan kuma kai da zaka ce mai shin ba ka ji daɗi kamar ya yi sunnan ba, in za auna ka A to Z, sunnan manzo Allah na kuma kana rauni, akwai wuraren da za ga rauninka, akwai inda za ga rauninka. Sai ta irin wannan visiting nan, Brother Ibrahim, with all due respect, ina ga wanda suka ce wai suna da big deal ko wani negative opinion about it, ni gaskiya I don't see it that way. Brother Ibrahim, go ahead.
Haka ne. To, gaskiya ne, Brother Fuad, ka faɗi da abin da ya dace a game da kasan ziyara. Shi addini ne koyar da ziyara, kuma ko da ma ba ɗan uwanka musulmi ba, yana da kyau ka yi ziyara. To, amma babban problem ɗin da mu, Brother Fuad, muke fuskanta a nan environment da muke rayuwa ɗin shine idan aka ga irin wannan abu yana faruwa, yawanci negative abun ake fara tunani before positive ɗin. To, inda ake samun problem ɗin kenan. Bara mutum ba zai taɓa tunani positive ba. Yanzu da yanda ya ga shi wannan malami ɗin ya zo, sai ce a to ai alhamdulillah, yanzu saɓanin da malama muke da shi a ƙasan nan kaga an fara haɗuwa, wato malaman ɗariƙa da malaman Ahlus sunna, ko kuma masu kiran kansu wato wanda ba ɗariƙa ɗin ba, sun fara haɗuwa, wanda da ba haka ake gani ba. To wannan abun alkhairi ne a wurin. Kuma kaga yanzu dai da ce Professor Makari a ƙasar ne ya zama figo, wani babba ne, jigo ne wanda ya taso daga masallacinsa ya zo inda shi wannan yake. To kaga kowannen ma ya kamata a cire wannan bambancin, a ce ya yi shi da abin da muke amfani mu a musulunci, an ce kai amfani da zahiri, baɗini kan baka ba mu sani ba. Amma zahirance za a ce kaga ya yi tawadu, ya taho inda shi Nuru Khalid yake, Ya kawo masa wannan ziyara ɗin na kuma girmamawa da girman da yake tattare da shi na limamin Central Mosque. Ya zo domin menene? Kuma da ya zo, ya zo ne jinjina masa akan abubuwan da yake yi na menene, na addini, abubuwan da yake yi na alkhairi. Ya daɗa ƙarfafa shi, ya ce abin da yake yana da ƙoƙari a cikin al'amura da yake yi. Ba wai an yi wani taɗi ne na siyasa ba, ko kuma an yi tallan wani ya bar aƙidansa ya kama aƙidan wani. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu su ne abin da musulunci ke so, ake so yanzu dai a kula kai shine menene, a dunkule zuwa abu ɗayan nan. To amma Brother, ni sai in ce kamar mutane wayanda za ka ga suna ta cece kuce ɗin, kamar suna gaba ma da mutanen su haɗu ne wuri ɗaya. Domin inda ba wai mutum ba a so a haɗun ba ne, ai wannan ni na ga abun farin ciki ne idan aka ga wato firkoki daban-daban na addini suna haɗuwa, abun kamar farin ciki ne. Amma wasu ya ga ma suna kore shi Nuru Khalid, kamar yadda ka faɗa, suna cewa ai dama shi wannan ba Ahlus sunna ba ne. Kuma ba mu san wani malami ne ko wata ƙungiya ne take iya ba da stamp ta cewa ne ya zama Ahlus sunna ko kuma wane ya fita daga cikin wato sunna ba. Shi dai Professor Makari kowa ya sani ɗan ɗariƙa ne, ɗariƙan kuma mene, Tijjaniya. Kuma a irin abubuwan da yake yi ake bibiya, za ka ga yana taɓa koda cikin ɗariƙansa. Haka shi Nuru Khalid ɗin ma an san shi yana bin Ahlus sunna, ko da abin da ya shafi cikin Ahlus sunnansa za ka ga yana ƙoƙarin faɗan abubuwan da bai dace ba. Ka gani? To su dai ni abin da na fahimta a wannan al'amari ɗin, Brother, shine mutane mu cire wato son rai, mu cire kuma wato kamar nifaka a rayukanmu. Idan abu an yi shi mai kyau, a yi ƙoƙari a ce eh, abin na kyau. Muna gani ba su ɗaya ba su biyu ba, manyan malaman ƙungiyoyi kaga suna kai ziyara masallatai ana yayaɗawa, don mun gani ba su ɗaya ba su biyu ba. Amma ba ka ji wani din ya je masallacin wani a ce masa a wani ai dama wani ba Ahlus sunna ba, amma wannan zaka ji ana yaɗa. To menene ya kawo wannan al'amari din? To kaga din ya kasance ba wanda mu muke so ba kenan. In abin da muke so ne shi za mu gyara shi mu masa kwalliya, amma abin da ba mu so ne, ko na alkhairi ne, za mu yi ƙoƙari mu nemo sharri mu ga mun yaɓa masa. To gaskiya ya kamata mutane mu yi ƙoƙari wato mu cire wannan a zuciyarmu, kuma mu dinga ƙarfafan wannan abin domin mu samu ci gaba.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato kaga abinda ya kare burge ni cikin abin shine, kaga su guda biyun ga ba wai ba su da bambanci ba, suna da inda suke cin karo da fahimtar juna, sun sani suna da shi. Amma kaga abinda ake kiran boundary, sun master wannan abin, bi ma'ana maturity ya shiga cikin sha'aninsu. Ina tuna zaben da aka yi ga daga Najeriya, wanda ya zo da shugaban kasa Tinubu kan mulki, zaben da aka yi nan, akwai maganan da shi Sheikh Nura Khalid ya fito zo ya yi, inda ya ce wai inda wai mutane kar su jefa kuriyunsu domin ba su da tsaro, kar su yi domin ba su da tsaro. Ya propagate wannan maganan nan. Shi wannan Sheikh Professor Makarin ya zo ya mishi raddi, ya ce bai yarda da wannan magana ba, da bisa kan girmamawa ya ce bai yarda ba. She shi Professor Makarin ya ce wai yanzu in aka bi da maganan Sheikh Nura Khalid, abin an koma baya ne, domin in dai ka ce kada a zaɓe domin babu tsaro, shi ya ce a'a, in dai kuna gan kamar rashin tsaro shine matsalan ku, sai ku je ku jefa kuri'unku, ku cire waɗanda suka kawo matsalan, in ji Professor Makari.
Yes, haka ya faɗa.
Ka gani? Haka ya faɗa. To nan kagan sun ci karo da fahimtar juna ne direct, kuma bin dukansu kuma sun ji maganan junansu. Amma kaga wannan kuma she bai shiga hanya ya hana su zumunci ba, ko ya hana su wato aikata sunna, shine duban lafiyan juna, bai hana su ba. Ka gane ko? Exactly. In ka duba da suka zo suka zauna wurin kuma, sun zo sun zauna kuma suna da wannan disagreement, ba shi kadai ba, akwai su daban-daban daban haka nan sun disagree. Amma kaga irin wannan shine aka ce wai a zo together na manan shi kenan, bi ma'ana Akwai abin da yake ya raba ku, amma kar ya blinding ku, ba ku see where you meet together. Kar ya yi wannan abin nan. Ka gane? Shi yasa abin da suka zo suka yi na ziyara da shi Sheikh Professor Ibrahim Makari ya kai ma Sheikh Nura Khalid, ina gan kaman wato wani abu ne da yake clean, ban ga wani negative cikin ba. Kuma maganan da suka zauna suka yi, wani ya tura mini maganan nan from A to Z, ba wani abu negative cikin. Amma akwai wani abu da yanda wani kuma ya ce mi waya bata mishi rai, wai me yasa shi Eh, wai Sheikh Nura Khalid da zai magana yana ce wai shi ce wai Maulana Makari, Sheikh Makari Maulana, wai wangan wai shi ya shiga, wai wannan Maulana Maulana ya shiga cikin bidiyancin kenan.
Menene wannan abu?
Na'am.
Okay. To ni a fahimta na, wannan cewa maula maula da shi yake yi kamar tawalu'u ne irin na maluma, wanda zaka ga malami ko da babba ne ya zo wajen ƙarami, za ga yana ƙasƙantar da kai. Za ka ji ana ce malam wane, sai ka ji malam na cewa shi ba malami ba ne, almajiri ne. Ni na ganin wannan ne tawalu'u ne, ba wani abu ba ne. Kuma dubi da idan ka duba sai shi Sheikh Nura Khalid ya ce wa shi Professor Maula shugaba, ai kaga shi Professor a kujeran da yake yana kan kujera ne na kamar shugaban musulman Najeriya, wanda Central Masjid babban limami ne na masallacin Abuja gaba ɗaya na Najeriya. Ai kamar yana mazaunin shugaba ne wa dukkan wakilan musulmai. To kaga din ya ce maula ma, ai ba wai matsala ba ne. And then a fannin in aka zo karatu, kaga shi duk da dai ba mu sani ba, amma abin da ya shafi na boko haka dai akan sa title, kamar shi Makari ai prof ne, shi kuma Nuru Khalid bai kai kamar wannan rank din ba. To ko irin wannan ne za iya gaya masa, ya ce masa maula, shugaba, haka dai da girmamawa. To amma ni wannan ban ɗauke shi wani abu ba. Shi ma Professor Makarin da aka ji wani lokaci yakan ce ma wani malami na ko kuma wani shugaba na da ƙasƙantar da Eh, wannan ba wani abun daga respect ne kawai da kuma tawalu irin na maluma.
Very respectful. Gaskiya ne. Shi Professor Ibrahim Makari, wato wani abu ne da yake you cannot take away from him, shine mai yana da very humble, respectful person ne. Wannan ba wani ya gaya mini ba, ni na sani wannan, ni na sani. Ka gane ko? Akwai abin da wani zai gaya maka ka ji, amma wannan ni na sani yana da very respectful, very kind and humble. Brother Ibrahim, mu tafi daga Kano State, Nigeria, akwai wani development.
Brother Fuad, Eh, kafin mun shiga Kano, akwai babban wani abu guda ɗaya wanda mutane suna ta tambaya game da babban bid'a shi Ibrahim Professor Makari yana biɗa, shi ma Nuru Khalid.
Na'am.
Wannan abun zai iya sa su wai su haɗa a wuri ɗaya, dubi da kasan a sanannen abu ne shi Professor Makari yana zuwa wurin taron Maulidi, and then an ga shi ma wato Nuru Khalid an gayyace shi wurin taron Maulidi ya je, sai ana ganin gaba ɗaya wai kamar wannan abun ne daɗa sa su suka haɗu. Menene ka fahimta a game da wannan al'amari da a shi Professor Makari, an san dama aƙidansa ne a Tijjaniya na yi, an ga an gayyace shi a taron Maulidi ya je? Menene kake ganin ya kawo wannan al'amari din?
It's pretty simple. Shi ya yarda kaman in aka gayyace ka wurin maulidi, zuwan ka je wurin nan, maybe yana da abin da yake ya understand. Shi Sheikh Nura Khalid kenan. Ka gani, yana da yanda ya fahimci abin nan. To yanda ya fahimce shi, ban ji ya yi maganin shi in details ba. Amma akwai maluma da dama da yake sun ba da detailed reasons irin maulidin da yake in an gayyace shi da zai tafi da irin wanda bai zuwa. Ka gane ko? Akwai wanda kuma suka ce abin da yasa suka yi shi haka na wai akwai wani maulidayan da yake yin wani abin da yake it's negative. Amma akwai wasu da ke su ma sun ƙauna suka ce kama maulidin nan duka dalala ne, dukkan shi bata ne, bai da kyau. To ka gani, shi yasa shi wannan mutanen nan, a fahimta na, Sheikh Nura Khalid bai da irin wannan ra'ayi da su suke da shi nan. Shi ya fahimce karatarwa ma'aiki kaman akwai anya a yi wani abu, su kuma sun fahimce shi kaman there is no way. Wannan kuma gadaman nan yana nan long time ago, yana nan yau, zuwa gaba kuma za a ci gaba da samun irin wannan gadaman nan. Na
Yanzu Fuad, ka ce daga Kano.
za mu je Yanzu za mu je Tumbin Giwa, Kano State, Nigeria. Akwai development wurin nan, sa'annan kuma ka duba abin nan, shaika wato Dr.
Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara. Menene development nan yau ya so mu shiga wannan ɓangare kuma?
To, Brother Fuad, ka san dai tun bayan yanke mashi wannan babban malami hukunci da aka yi da Kano, wato ya ɗaukaka ƙara, inda yau babban kotu daga ita jihar Kano ɗin wanda take zamanta daga sakataren Audu Bako, ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu da mai shari'a Musa Dahuru, wato suka wato ɗage sauraron ƙaran da shi wannan malami Sheikh Abdul Jabbar ya shigar yau, bisa wato cewa lauyoyinsa sun janye daga wannan shari'a ɗin. To har sai wato wasu lauyoyi wanda za su tsaya masa sun zo kafin nan a sa ranar da za a ci gaba da wannan shari'a ɗin. To wannan yau shine dai abin da ya faru. To Brother Fuad, menene ya fa kake ganin ya sa wato dan ni abin ya ban mamaki, domin ganin yadda lauyoyi suke daɗa janyewa daga cikin wannan shari'a na shi wannan malami, ka ji an samu lauyoyi amma idan tafiya ya tafiya ka ji sun janye ko an kore su. Mene ne yake kawo wannan wato gutsuri muke na damu ce ko kuma ta tafurza a cikin wannan shari'a na shi wannan malami?
Na gode maka, Brother Ibrahim, da wannan very important wato updating da ka summarize. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Na farko abinda na fahimci, kaga almajiran Sheikh Abdul Jabbar suna son su mai da shi malamin nan Sheikh Abdul Jabbar, suna son su mai da shi babban limamin gidan yarin Kurmawa. Ka gane ko? Suna son ka ji ni da kyau. Ka firgita, ya baka mamaki, me firgitar da kai, Brother Ibrahim?
To abin da ya firgitar da ni shine su mai da shi babban limami masallaci, wato kaman ba sa so ya fita kenan ya ci gaba da limanci a cikin gidan yari.
Very good, ka fahimci magana na. Shi yasa na ce suna son wasu almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, suna son su mai da malamin nan babban limamin gidan yarin Kurmawa, bi ma'ana sauran wurin nan ya daɗe ya zama limamin wannan gidan yarin nan. Abinda wasu suke wish, suke hope kenan. Domin kaga wannan.
To amma menene dalilin ka na ce haka?
Aga da cikin dalilan ga sunan. Kaga duk lokacin da kaga an samu lauyoyi an kore su, aka samo sababbi kuma su zo a kore su, a zo da wasu kuma a kore su. Ba lokacin da aka kawo wani lawyer ɗaya da almajiran na duka suka hada kai da ƙarfin su wuri ɗaya suka goye bayan wannan abin, babu. Duk lokacin da aka fito da hoton wani da sunan wani aka ce ga sabon lawyer nan, wannan ranar kuma an buɗe wani sabon WhatsApp group inda shi lawyer nan, to alkawalin da za a doka ne za a tube shi. Ka gane ku? Za a tube shi. Shine abin da za ta yi abin, domin me wasu kuma suna da wanda suke gan kamar ya cancance a ce shi ke da shi. To irin wannan abin nan, menene end result? End result nan zai kawo jinkiri cikin kesin bawan Allah nan, ya sa ya daɗe cikin wannan wurin nan, domin shi bawan Allah ba masu mi ba ne, ka gane ku? Shi yasa kuma ba annabi ba ne, balla ce kaman inda yake nan gidan yari a an ta kawo mishi wani wahi yana ganewa abin da ke gudana na gaskiya da na kariya da sauransu. Bai da wannan access nan. Information da yake samun duka ana kawo mishi ne from the outside to the inside, mutane ke kawowa, kuma 99.999% almajiran nan ne. To kan wannan information nan kuma shi kuma yake take action. Wannan shine maganan nan. In ka ce ba kan wannan information ba ne, bi ma'ana kana so ka imply kama ana mishi wahi kenan, ko kuwa yana cikin nan yana ganin waje nan, which is impossible. Ka gane ko? Shi yasa na ce maka kaman wasu almajiran Sheikh Abdul Jabbar suna son su mai da malamin nan ya zama shine babban limamin wato gidan yarin Kurmawa. Ina si kan baka na, go ahead.
To, Brother Fuad, wannan magana naka gaskiya ni ta ɗan mun nauyi, domin har ga Allah ka san wato shi almajiri ba za a taɓa expecting ɗin wato zai so ya ga malamin shi a cikin irin wannan mummunan hali har ya ji daɗi, ko ma har kuma ya so wannan malamin shi ya ci gaba da zama a wannan halin da yake cikin ba. Ni mamakin da abin ya bani kenan da amma kuma kamar yadda ka yi magana, malamin nan ba wahayi yake masa ba, dole in dai kaga ya samu wato information.
Na'am.
Yana samu ne through wayanda suke shiga wannan wuri su same shi su ba shi information, kuma wayanda suke tsaye akan wannan shari'a din, labari yana riske mu cewa game da majority ɗalibansa ne suke kan wannan da aka samu da a danganta su ne da wayannan maluma da wayannan wato masu ɗaukan lauyoyi ɗin da sauransu. To amma Brother Fuad, abin da nake so ni, abin da yake ban mamaki, malamin nan mutum ne wanda yana da masoya cikin Kano da wajen Kano. A ce har an rasa samun adalai, wato tsayayyun lauyoyi waɗanda za su tsaya masa wannan shari'a tsakani da Allah, dubi da lokacin da yake waje da aka ga irin abubuwa da ake masa na jinjina da yabawa da kuma wato ɗaukaka da sauransu. Menene yasa yanzu bayan babu idonsa aka ga an bar wa'annan abubuwa ɗin ko kuma an juya masa baya? Ko to yana nufin menene ya faru, Brother bayan tafiyansa? Dubi da ni lokacin na waje, abubuwan da zaka gani, Brother, abubuwa ne na yabo da sauransu da su ɗaliban nan suke, wanda zaka ji ma har da lauyoyin suna fitowa suna nuna cewa su za su sadaukantar a kansa, amma yanzu gashi sai aka san haka muke gani.
Very good. Kamin tambaya mai kyau, Allah saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Kuma phone number su mu mun buɗe line nan. A shirin mu me ke faruwa a duniya ba mu cika buɗe line ba. Amma wannan mun buɗe line, kana saurara ka kira ka zo ka mika tambayanka. Amma ku tuna, Cable FM ba a kira gaya, Cable FM ba zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa shi an sa takalmin ƙarfe. Abin da ya sa Sheikh Abdul Jabbar yake samun matsaloli wurin lauyoyin, a cikin abin da ya sa don suna da yawa, amma wannan yana ciki. Kuma me yasa ake samun abin ke difficult a samu sababbin lauyoyin da za su zo su kama mishi cikin wannan case? Akwai lauyoyi da dama daga arewacin Najeriya wanda yanzu nan da muke magana, ko kuɗi za ka ba su kyauta, ba su son case ɗin nan. Again, ko kuɗi za ka ba mai shi kyauta, bai son wannan case ɗin na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bai so. Me yasa? Domin yanda experience da wancan lauyoyin da ake koransu kai da kai, a wani ya zo, wani ya zo a kore shi, wani ya zo, wani ya zo a kore shi, wani ya zo, wani ya zo a kore shi, ya karama da daman su gwiwa. Da yawansu ya sa su tsoro, suna shakkan karɓan wannan abin, ba su so. Wannan shine gaskiyar magana. Ba su so wannan abin nan, suna gan kamar no, wani abu ne da yake ya tainting su, ya bata musu ma wato career su, ko ya ka musu wani dauda, ko a maybe an fito da su wata rana za ce sun yi kaza, ko sun je sun shirya da wani ne su zo su zalunce malamin. Wani drama aka nan shi ke sa da daman su ba su so wannan case. Kudi nake gyawa, wasu ko kuɗi da ka ba su, ba su karɓa wannan case ɗin. Brother Ibrahim, ko kyautan kuɗi da ka ba su, ba su karɓa.
Ba za su karɓi case ɗin ba.
A ba su za su karɓi ba, domin wannan abin da nake ga maka ne ya bari wasu da dama sun je in a state of alert, suna gan kamar no, abin nan, abin bai, akwai something wrong somewhere. Sannan kuma abin ka shiga kuma ba wani abin da zai nuna kamar kai ba zuwa da kai da next time a ce kai kuma an kore ka. In an ce an kore ka kuma, abin da za a zo a ce shine dalilin kuma shi mai shi na tsoro kari wasu cikin almajiran su je su wallafa karya game da mai shi da wani abu su zo su yada. Ka fahimta?
Amma Brother Fuad,
Na'am.
Akwai abin da nake gani, shin abubuwan nan bai da nasaba da kaman wato makusanta manya-manyan almajiransa? A fahimta na ni ina ganin makusanta na jikinsa, kana ga ba za ba akwai kaman factions, akwai ɓangarori ba wanda ɓangarorin suke adawa da juna, wanda idan let's say wannan ɓangaren su suke control lawyer, su yi frustrating din abun har ya zamto an kori lawyer din.
Akwai.
Ni na ganin in dai da kamar na makusantansa suna dunkule, ina ga da haka ba zai faru ba. A tunani na, ina ga kamar akwai ɓangarori wayanda ba kansu a haɗe ba ne, wanda suke jiki, wanda suna ganin in ba su wannan ne ni ne abu kaza ba, to duk abin da wani zai yi ma, to akan wani ban mana ɓata kowa ya rasa.
Ni ina ganin wannan shi yake da riƙe wannan malamin sun a wannan gidan yari da har yanzu aka gagara samun maslaha a ciki. Amma me ka fahimta, Brother Fuad? Hakan ne ko kuma abin da yake tafiya?
Wasu manyan Wasu manyan almajiran Dr. wato Abdul Jabbar, wasu manyan almajiran shi nan sun fi maciji ban tsoro. Ka gane?
Maciji.
Kai, sunan macizai ne amma suna da hakoran damusa. Ka gane, irin combination ne. Ka gane ko? Suna da ban tsoro. Suna da ban tsoro domin da daman su nake gya maka, ina faɗi wannan kowane lokaci, wasu su da sunan baban nan da kai abin da yake cikin duka da shi suke ci abinci fa. Wannan shine gaskiya, da shi suke ci abinci. Ka gane? An zo maka da suna za awo su yan kaza ga abin da suke yi da sauransu, amma da inda da shi suke ci abinci. Da wuya wani sati ya wuce ba ka ji an kawo sabon magana ce a kawo wani kuɗi ba, da wuya. Amma ka gan kuma kaman kuɗin bai kai wa inda ya kamata ya kai, bai yin abin da ya kamata ya yi. An ce maka all these years, 3 years, 3 years, ka gane, ana cikin wannan abin nan.
Wallahi 3 years.
I'm telling you, wasu cikin su nan emun su ne baban nan ya daɗe cikin kurkukun nan, gidan yari, ya daɗe daga Kurmawa har a nada mishi babban limamin wato a gidan yarin Kurmawa. Wasu shi suke son su ji, shi suke son su ji. Wannan shine gaskiya nake faɗi maka. Ka gani, shi yasa irin maganganu da suke yi da case in wannan case in ga inda wani wuri ne da an doke shi da muhimmanci sosai fa. Amma yanzu sai ka gan kaman ga wasu yara su doki WhatsApp group su buɗe, su zo su ce wasu sun ka ga wasu yara wanda yake ko ka ajiye musu wani basic abu ba su karanta, ba su comprehend, sai su buɗe wani WhatsApp group, sai su zo su ce kaman su yanzu case in hannun su yake, su za su yi kaza, za su yi wata kaza, za su yi kaza.
To amma
Daga nan wani kaza shi kaza ne kara deal da shi, wance kaza ita kaza ne kara deal da to su za su yi. Sai ka zauna kana mama kana kaman kai wanga sun fahimce wannan case in ga kuwa abin yana da ban mamaki, yana da kuma ban tsoro. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Mr. Fuad.
Na'am, dan wa, ya suna?
Sunana Hajj Muhammadu Ghazali daga Ghana, Kumasi.
Gazali na ka ta kara al, in ba ka ba sun doke ci kaman sunan na bere nan, ka kara al Gazali nan. Shi ke sa mutum ya san kaman sunan nan babban suna ne. Ka gane ko? Mun gode maka da kira dan wa, bismillah, muna jinka.
To, ina gaida Brother Ibrahim.
Yana amsa, ana godiya.
Allah ya kiyaye ku duka baki ɗaya.
Amin, amin.
To, A gaskiya a babin adalci, ni dai gaskiya musulmi ne mai bin a gurabin na ko fahimtar ahli sunna.
Ina godiya.
Amma babin adalci, gaskiya ni lokacin da na san Dr.
Masha Allah.
Abdul Jabbar, lokacin dai da wannan maganganun ya taso, na kara sanin shi sosai. Kuma kamar kan da kuka bayani, tabbas yana da mabiya sosai shi ma. Kuma ni kuma da na follow shi, na jiji jawaban shi, na gan kuma mutum ne da mai ilimi ne kuma yana da karatu. Amma ni ababen da na ga kuma yana da, kamar kan da kuka faɗi, yana da mabiya sosai. Amma jimawan shi a cikin wannan wuri, yau ka je an kawo wanga lawyer, an sake shi, an kore shi, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Fine. A ni a babin adalci ne a nawa gani na gaskiya kaga na ɗaya mutum da shi ba masu mai ba ne. La'alla kuma ni kuma bayan ce kamar Abdul Jabbar bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin bayanan da ya
Masoyin manzala ne, babban masoyin manzala ne.
Masoyi, thank you, thank you. Saboda shi, amma a babin adalci yake magana, so ce la'alla a cikin bayanin da ya yi, tunda shi ba masumi ba ne, ya fada a cikin kuskure ko a cikin wannan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin soyayyan shi kenan, cikin watakila la'alla yake fada a cikin kuskure tun ba masumi ba ne. Saboda shi kuma kaman kusan na a lokacin kaman kusan an ba shi dama ya janye ko ya tuba ko dai wani abu makamacin aka dai a lokacin da muke follow dai, kaman bai withdraw ba. Misali al ya zo kai shi ga aka, to ni a gani na kaman kiyawa janye wannan magana gaskiya ban yance ba masoyin manzon Allah ba ne wannan dai, ban yance ba masoyin wannan ban san in ce wannan don na san shi tun da musulmi ne, duk musulmi kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Adalci kenan, gaskiya ne.
To saboda shi ni na ga a wannan ko yana saboda kin ya janye wannan magana, don shi ma ya yi kuskure. Misali, ko da maganganun da in kuskure ne, an ba shi dama ya janye ko ya sake su ko kaza kaza kaza. Kamar a lokacin da kamar ya ki ne.
Al-Ghazali.
Wannan jarabta ina yan kurshe na ga kamar ko wannan la'alla ko wannan jarabta ne Allah ke jarabta kiyawan janyewa magana ne yake yasa yake ake crashes kan ba kamar yana da mabiya sosai kuma ana son shi sosai. To why kuma kamar kan da kuma magana ba wani almajirin da dai so malamin shi yana cikin wanga ali ya jima aka koyi saura a cikin wanga ali. Kuma shi Dr. Abdul Jabbar yana da mabiya sosai, kuma na ji kalmomin shi sosai, kuma kamar kan na ce yana ilimi, yana da karatu, kuma na ji maganganun shi, kuma ya dawa. To ban saba mu san abin da ya sa ya so ababa ke gudana hakan gaba. So shi ni dai uzurin da abin da dan ce dai ne la Allah jarabta dai ne kawai da Allah ya
Allah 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 kawai sani.
Ya janye.
A wannan ka kai magana gaskiya, shi yasa ka ce Allah kila Allah shi yake jarabtan shi. Kaga wannan akwai possibility, ba mu ce kamar no, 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 ba wani wanga cikin a jarabta dai Allah yana jarabce kowane ne kai.
Kuma ni bro da fara abin da nake so in ce, abin da nake so in dan ce ma shine a game da maganan nan na janye wannan, ai akwai bidiyo da ya yi before ma su shiga wannan mukabala din, ya janye maganarsa har ya ba wa mutane haƙuri, ya janye maganarsa. Garzali da ya kira daga Ghana, Abdul Jabbar ya janye wannan maganganunsa na game da sai dai shi kasan jarabawa kowa na shiga zai yi wa yadda ka faɗa Allah ne ke jarabtansa a cikin irin wannan abubuwa da ya faru, ya ga wato irin wato zai iya ci ne ko ba zai ci ba. Possible hakan ma zai iya faru.
Gaskiya ne.
To a ƙarshe dai maganan dan yi kuma na ƙarshe na adalci, in dai mu duka mun fahimci akan kuma dai na kuskure to a yafe min. Fitan Dr. Abdul Jabbar in shi ne mafi alkhairi ga musulman duniya da jama'a duka baki ɗaya, Allah ya kawo muna saukin shi ya sa ya fita. Ba in ba shi ba ne to Allah ya muna zabi mafi alkhairi.
Amin, amin. Addu'a ne mai kyau kai wannan addu'a ma, amin.
Amin, amin.
Eh, addu'a ne na adalci. Kai dan wanga sunanka na karɓe ka, Al-Ghazali. Sunan ya karɓe ka, masha Allah, mun gode da kira. Thank you very much. Ga wani kira kuma nan da za mu ɗauko. Salamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shehu Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Masha Allah, Shehu daga Spain, fata alkhairi, welcome to Qibla FM.
Masha Allah, ina yi muku fatan alkhairi. Ina gaida mai gidana in ji Spanish wala Onico.
Kaji ma'anar magana nan da ya cikin Spanishanci, bari maka fasara, Brother Ibrahim. Kaga a'a, kai baka ji maganan da ya faɗi nan, wai kai ne wanda ni nake jijjigawa kullum. Maganan da ya faɗi kenan ma na ciki.
Yake masha Allah, maganan yayi kyau, a haka yake, haka take maganan, ba gyara.
Ibrahim ya tone.
Shehu daga Spain.
Na'am.
Masha Allah, alhamdulillah, wallahi a program ya yi kyau sosai, Sheikh Fuad.
Masha Allah.
Wato ina son tattauna kadan bisa kan haduwan wato Prof da Sheikh Khalid.
Na'am.
Da ka fara tattaunawa. Wato abu ne da yake alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan musulmi wanda yake musulmi ne fi sabilillahi tsakani da Allah, masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ya ga wannan zama na bayan Allah nan guda biyu, she ya gode wa Allah. E, she ya gode wa Allah don saboda kamar yadda na rubuta ne, fati ne guda biyu. Fati guda biyu kuma an san kishiyoyin juna ne. Kishiyoyin juna ne, don wannan tafiya dama, wannan tafiya hagu a ganin ido na mutane. To, amma kuma fati ɗaya ne, saboda me? Musulmai ne. Shi yasa inda kuma an ka samu haɗuwa na Bambancin ra'ayi guda biyu an zo an hadu an zama guda. Ai ka gan she mu gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Eh, she a gode wa Allah. Wanda ka ga ya wani criticizing wannan haduwan nasu, to ba musulmin ƙwarai ba ne.
Ba musulmin ƙwarai ba ne.
Eh, ba musulmin ƙwarai ba ne.
Bi ma'ana kanzo musulmi ne, kanzo ne.
A gara kanzo ma da shi. Shi kanzon ya bi shi.
Ya salam.
Masu son rarrabuwa ne.
Shi wannan haduwan mutane biyun nan karatu ne mai zurfin gaske da yake malumma da almajirai ya kamata a koyi wani abu ciki.
Gaskiya ne.
Eh, saboda zamani ya zo, ba yanzu za a saura ana naka kaza naka kaza ba ne. A'a.
Shehu.
Haduwan shine.
Shehu, a cikin tarihi manzo Allah da kuka karanta muna malamai, akwai lokacin da manzo Allah wai wani Bayahude ne bai gan shi ba, ka ce bai da lafiya, ya bi shi ya je ziyarce shi gida, har ma yake convince shi ba kamar ya tuba ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ba ya haka ba?
An yi ƙwarai kuwa.
To kaga wannan Bayahude kenan, Bayahude kenan ya bi shi je ziyarce shi gida. Ashe
wanda yake baban shi, wanda ma shi baban shi ne ba Yahudin, shi yaron shi dama yana son annabi ƙwarai, masoyin annabi ne, yana zagayawa da'ima yana zuwa wurin annabi sallam. To har ya zo ya kai lokacin da cikawa zai cika, yana tsoro, kasan yaro na tsoron idon uba da'ima, yana tsoron idon uba. Uba shi ba musulmi ba ne dama. To lokacin nan har cikawa ya kai, manzan Allah kuma na son batun shi, waton har ya nemi izini, uban ya ce eh, ya musulunta, ya musulunta kuma ya cika musulmi.
A gani.
Kaga wanda yake ma ba shi cikin musuluncin kenan.
Idan ga damon ka
Balle wanda yake musulmai ne guda biyu, ko in ce majmu'an duniya, mu duniyan mu na musulunci, bambancin ra'ayi ne da ya rarraba mu, wan ya ce kaza, wan ya ce kaza, wan ya ce kaza. To amma mu duka an ka gama mu guda ne. To shi yasa lokacin da za a samu mutum ɗaya daga cikin wa'annan bangarori, in ya tashi ya kai wa wani ziyara, kar nashi mutanen su zarge shi na me yasa ya kai da wani ziyara.
Shaidan suka je suka zama suka yi aikin banza ko suka yi wani shawaran banza, she a doke shi kan wannan. Na'am.
Lokacin sun fita kuma kan hanyar musulunci kenan.
Na'am.
Sun shiga wani abu daban. Amma in dai na sadar da zumunta kamar yadda Allah ya ce wa tasimu, ku hadu kan igiya na igiyan Allah guda ɗaya, shine musuluncin. In kan shi sun ka hadu, to ka gani ai dole mu yi murna, mu yi farin ciki.
Gaskiya ne.
To yanda magana yake kenan. To kadiyya kuma na biyu shine na a Shehi Abdul Jabbar.
Na'am.
Wato Shehi Fuad, yau zan faɗi muku wani magana kan duniya su ji.
Na'am.
Duniya su ji, kuma mutanen Najeriya, Malam Ibrahim, ka ba su labari. Ko da yake suna ji. Kaga bawan Allah nan, Shehi Fuad, Na yi ru'uya da wannan bawan Allah so daidai so fudu.
Na'am.
So ɗaya ɗaya so Ban san shi ba.
Ka yi me?
Na yi
Ya ruya, ya yi mafarki.
Na yi mafalki da shi.
So nawa?
Na yi mafalki da shi wannan bawan Allah so fudu. So ɗaya ɗaya so fudu. Kuma kowane mafalkin da zan gan shi wannan bawan Allah, ina ganin shi masoyin Allah ne, masoyin annabi.
Kibla FM.
Karshen mafalkin shi yau zan ba ku labari. Abin da ya sa na ce a ba mutanen duniya labari da mutanen Najeriya su yi gaugawan sake wannan bawan Allah. Su yi gaugawan sake shi. Abubuwa da ke faruwa duniya yau yana da yawa. Na daga ciki Najeriya sun dandani wasu abubuwa kwanakin bayan da ya wuce.
Shaifa'ad, wannan bawan Allah in sun kai kurkuren da har ya ran shi ya ƙarshe a cikin inda yake nan, to shi dai kuma abin da Allah ya yi wa Najeriya, don shi Allah rahman shi na dewa.
Shehu, bayan abin da muke cikin nan har dai haka tsanani?
Na'am.
Na ce Shehu, cikin Najeriya yanzu ana cikin tsanani fa, har za a shiga halin da yake wannan tsanani?
Kwarai kuwa.
Da an baka so wani ku sake shi mana. Ko ku sake shi.
Jarrabawa ne, Shaifa'ad. Jarrabawa kuma da dama za su iya zuwa. Abin da yasa nake muku wannan magana, ban son in bayyanar da mafalkin da na yi game da wannan bawan Allah. Amma a dunkule ina nuna ma
Shehu, a mana ishara, a mana ishara.
Mutumin Allah ne. Bawan Allah ne. Masoyin Allah ne, masoyin annabi ne. Kuma riƙe shin da an ka riƙe shi, an riƙe shi ne gasbanan. Babu wata gaskiya kan riƙe shi ko kankani ba shi. Ko kankani na miskala zarra ba shi. In kunni ya ji, gangan jiki ya sira.
Kibla FM.
Wani ka zo ka same shi bawan Allah ne, ka same shi cikin ragogi, ka same shi ba ka mayar da shi mutum ba ne. To amma Allah na ji da shi. Kuma Allah na nuna mishi abin da bai nuna maka. Kai da ke kallon shi kaban ma mutum ba. To shi yasa wato ina ba da gudunmuwa na ina son wannan kasa bayan Allah na cikinta. Su yi gaugawa sake wannan bawan Allah. Najeriya ta samu lafiya. Najeriya ta samu kwanciyar hankali.
Ita yanzu kana gwada kaman kwanan ga daga Bauchi ya yi wani ruwa ya bata ma mutane gidaje da su Maiduguri da sauransu. Duka kana gwada kaman domin sun kulle, an kama Sheikh Abdul Jabbar, an kulle shi gidan yari, shi sa ne?
A'a, ba haka ba. Duka na cikin da musibun da yake, wato mutane in sun ka jawo da kansu wani abu, in sun ka taka hanyar Allah, Allah na iya azabtar da ku ba da kun sani ba. To amma in kun ka gane, she Allah ya yi muku sassauci. Ai musibun da ke faruwa Najeriya yana da yawa, Sheikh Fuad.
Gaskiya.
Kuma ba shi kawai ne wanda an ka kama gasbanan ba, ba shi kawai ake tuci aka tuci ba, an tuci mutane dubu da yawa. Wanda mai yiwuwa ne Ubangiji ya yi afuwa kan wasu, amma kan wasu baya yi. Yau ina jin kaman ƙasar ku, ƙasar Amerika, Sheikh Fuad, ina jin wani abu ma ya faru daga California nan can ko ina ne? Da nake jin wani labarin wai shugaban kasan naku ya yi wata hurci kwanakin baya na ba wani wanda ya isa, wa ce to wannan duka yana cikin maganganu da yake Ubangiji na iya husata ya nuna ma mutum kaman e ina nan, ni Allah ina nan. To shi yasa tafiya na bayin Allah, abubuwa da yawa Ubangiji muna saba mishi, yana yi muna afuwa, amma akwai inda an ka taba she Allah ya taba mu, saboda mu san wurin ba a tabawa, saboda mu hankalta. To amma mutum kafin ka ga hankalin shi kuma ya komo wurin, she shi Allahn kuma ya zabi ɗaya daga cikinku, ya fahimtar da shi, ya sanar da shi, saboda me? Ya ganar da saura. In Allah ya yi wa ikonsa sun fahimci, falillahi alhamdu, she ka gan Allah ya kawo sauƙi cikin saukin hanya.
Shi brother Ibrahim, kana jin Shehu?
Na'am.
Brother Ibrahim ya shuka wani, ya sunan shi, pineapple. Bai siro ba, abin she daɗe bai siro ba, shi yasa saboda an kulle Sheikh Abdul Jabbar kenan ko, shi yasa abin bai siro ba.
A, Brother Fuad, wannan.
Yau da kake magana ya kamata su mu yi bincike da kyau.
A'a, ina da abin cewa, ai ka san abin da Shehu ya faɗa, a tarihi abubuwa sun faru da yawa wanda an taɓa bayan Allah za ka ga Allah yana ɗaukan wato matakai akan waɗannan al'ummu ɗin da yawa. Wannan ba abun mamaki ba ne a in ka taɓa bayan Allah, wani ma kamar yadda Shehu ya faɗa ba ka san cewa yaya matsayinsa yake a wurin Allah ba. Amma in ka taɓa shi sai Allah ya nuna fushin shi, domin Allah ya ce zai iya rushe ɗakin Ka'aba, amma ran mumuni kaga ya mutu ka kashe shi to ba zai dawo ba. Kuma mumunai nawa ne wanda zaka ga ana zub da jini a cikin, kamar yadda ya faɗa, ya ba wai laifi ɗaya ne kawai ake yi ba. To masifu kan muna ciki, ko muna addu'a Allah Ubangiji ya yaye mana wayannan masifu da muke ciki, domin kowa ya san wannan masifu, babu ɗan izala, ba ɗan shi'a, ba ɗan ɗariƙa, kai babu ɗan ƙalaƙato, babu wanda ma bai da addini. Kowa ya san matsalolin da ake ciki na daga hauhawan farashi da wasu abubuwa. Na.
Wato Najeriya a yanzu, ni ban san Najeriya ba, ban taba zuwa Najeriya ba.
Ko a batini, ku shehannai fa kuna tafiya batini, batini mai waƙa te ba?
A batini dai ban te ba, sai dai in gan shi cikin makwana. Eh, a batini ma ban ci ba.
Ka bari, ka bari na, ni na gama ka hau, ka hau, ka hau, kana ka te wurin batini. Ashe ba ka taba ma zuwa cikin batini ba. Ya salam.
A Shehu, idan Broda Fuad zai taho ka biyo shi, yau zai zuwa batini.
A ni ban yi wannan, ni ban yi wannan ba, ban yi ba.
Ka san shi hannun dama na ne.
Ban yi wannan ba.
Wallahi, Shehu Fuad, waton kagan abubuwa da ke faruwa da dama.
Na'am.
Mun ka doki muka koma da hankalinmu baya cikin tarihi tsakanin abin da ya faru a tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Mutum ka kwantar da hankalinka ka koma tarihi ka lura, ka fahimci abubuwa da ke tafiya tsakanin Fir'auna da Annabi Musa. Zamanin munga wannan abubuwan fa shi ya komo yanzu yake faruwa. Shi ya komo yake faruwa. Saboda Annabi Musa annabin Allah ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah ya aiko shi.
Ba shakka.
Ya zo ya faɗi zancen Allah ga bayin Allah.
Karara.
She an ka samu gagarumi makiyin Allah wanda ke fatawan cewa shi ne Allah. To she Allah na gaskiyan yanzu zai bayyanar da, zai tona asirin Allah na karya. She ka ga ruwa na nan, gashi nan da lafiyan shi, an je a dibi, she ya zamo jini. She ka ga an abinci, an je a ci, ya zama ƙwaduna. Kaga fari sun shiga gona suna cinyewa. Ga sunan dai daban-daban, daban-daban, daban. To yau kai Allahn karya, tun da kai ne Allah, ai ya kamata ka magance su. To ka ji ikon Allah, she ya komo, she ya ce wa Annabi Musa, to Musa, yanzu fa ga abu ya kai inda ya kai, yi magana da Allahn kan nan. In ya walwale muna wanga matsala, za mu yi amanna da shi. She Annabi Musa ya roki Allah, she a walwale matsala. Ka ga nan, wa'anda suke bayin Allah ne, dama Allah bai sa su mutanen Fir'auna ba ne, she suna komowa suna zuwa wurin Annabi Musa kadan, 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 har sun ka zo da yawa wurin Annabi Musa.
Har ya kai ƙarshe dai da yake shi Fir'auna ba mai rabo ba ne dama, halaka ya cika da shi cikin wannan ruwa da sun ka shiga suka kai sakiya, ruwa ta game. Nan ya faso yake amanna bi rabbi Musa, yana ba da gaskiya da Allah Annabi Musa yanzu bayan abu ta lalace. To kaga irin wannan rayuwa da rashin tafakkuri cikin Allah da mutanen Fir'auna da shi Fir'auna da suka kasance da shi, shi wannan tafakkuratin yana faruwa yanzu a cikin wannan zamani da muke ciki. Za ka ji wani ma Allah ma bai yadda da shi ba ne sam, bai yadda akwai Allah ba. Za ka ji wani ya buɗe bakin shi abin da annabi ya ce a yi, ya ce ban yi, ga nawa zan yi. Za ka ji wani ma ya ce wai shi a'a, shi wani ne, ba Allah ba annabi ba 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 ba, shi ma nashi na yana da Allahn shi, yana da annabin, suna da annabin su. Kamar shi wani lokaci shi ma a Najeriya no yake, ina jin ya taba program nan kan Kibla FM, na dai manta sunan shi ne, wai annabin shi sunan shi annabi wani ne, Allahn su kuma sunan shi kaza. To kaga ire-iren wa'anga ababa duka Allah na kallon ka, yana tausayin ka, kana karawa kullum, kana yi kana karawa, to ya kamata ya jarrabe ka kan wani abin da za ka zo ka yi, ya gwada maka nan ga da ka takan ga ya kai iyaka ba a wucewa, shi ya ja kunninku. An kuma kuka kiya, to wanda zai zo bayan shi ya fi wanda ya yi muku yanzu, saboda inna azabi ya ce la shadid, azaban shi mai radadi ne nan duniya ma kenan tukunna, balle ka zo lahira.
Balle ka zo lahira.
To shi yasa wannan la'akari ya kamata mu gane, mu gane, mu hada kanmu kan musulunci yau, saboda Allah a kashe dan uwanka musulmi, me ka samu ciki? Ba abin da ka samu ciki. Shi wannan bawan Allah, ko baka son Allah, ka san masoyin Annabi Muhammad ne. Ka san. Kuma mutum duka mai kuskure ne, ya iya yayi kuskure ma bai san yayi kuskure ba. Allah kuma gafurur ni rahimun, ya san zuciyan shi, in zuciyan shi haka ne, shi Allah na jiran shi, ya kama shi da shi. In kuma ba haka ba ne, to wanni naka ciki? To she ka doki alhakin kurji ka ji kanka ciwo. Kana da kurji, kuda ya dan shashe ka buga kurjin, she ka ga ya karu. To shin kenan hukunci na Allah ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa magana ne ina ba da ra'ayi, wallahi mutanenmu bayan Allah su gaggauta sa'idin kuma mu kiyaye.
Wai mafarkin da kai na, wai kila wani ka gani, in ji wani ke fadiwa.
Ai waton Sheikh Fuad, ba ka ganin wani so fudu haka nan.
Eh, gaskiya ne, so huɗu.
Eh, za ka gan shi na farko kuma so fudun kuma kan maudu'i guda-guda, ba maudu'i daban-daban ba.
Confirmation kenan.
To barin ba ku guda. Barin ba ku guda saboda mutane su je. Don na san mutane na Allah Allah su ji kadan.
Kibla FM.
Eh. Wato wannan bawan Allah, daren farko na yi mafalkin shi, kuma wannan mafalki ba mafalki ne na wai dan Kano ma ko kuma a'a wani abu ba, a'a mafalki ne mai ma'ana. wanda Allah na nuna maka wani abu wanda zai amfane ku, zai amfani jama'a na duniya baki ɗaya.
Kibla FM.
Kamar yadda na faɗi, wani ka gan shi, ka rena shi, amma Allah na ji da shi, bawan Allah ne. Wannan bawan Allah na gan shi cikin taro, taro kuma wanda yake taro ne na bayan Allah.
Gaggan malumma, gagga, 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 waɗanda suke ni ban taba ganin irinsu ba duniya. Gagga ne, ga sunan Larubawa falare, kowansu kuma da farin kaya da rawani fari. Wanga bawan Allah shi kawai ke zaune kan kujeran da yake wani dayansu ba shi kai. Yana yi musu fatawa. Larubawa hagu da dama na yi mishi fifita. Suna fifi, suna yi mishi, suna fura shi da kafinde.
Kibla FM.
Wannan fifitan yana da ma'ana. Wa'annan Larubawan suna da ma'ana. Zaman shi kan kujera gabansu yana wa'azi yana da ma'ana.
Ka san ma'anansu kenan ko Shehu, ko dai baka decode ba, domin na san kuna da hanyar da kuke decode abu, ka decode.
Wannan decoding, in Allah ya yarda, wani rana mun bayyanar da shi.
Da akbar.
Insha Allah.
Kaga wanda aka ce wai biliyan na kullum kuna kawo sabuwa, kaga yanzu ko ka ce Shehu, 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 kaga.
Wato labari ne wanda yake mai amfani, zai amfanar da mutanenmu na Najeriya, zai amfani mutanenmu na duniya. Don saboda Shehu ba Najeriya kawai ba, waton a duk duniya gaba ɗaya akwai wa'anda yake sun doki alhakin wannan bawan Allah. Akwai wa'anda yake suna da wata mummunan tunani daban, akwai wa'anda suke suna da tunanin kirki da shi. Ba shi kawai ba, duk mutumin kirki akwai wa'anda yake suna tunaninka da wani tunani negative. Akwai kuma wa'anda yake suna yi maka tunanin positive. To amma duka Allahu huwa a'alam, Allah shi ne masani. To shi yasa lokacin da Allah ya sanar da wani wani abu game da wani, to me shin Allah ya sanar da shi, ya kuma nuna mishi wanin ga gashi kaza ne, ni masoyina ne, ina son shi, annabi kuma na son shi. To shi sa ranan da za a decode wanga magana.
Hey, sabon bidiya kenan. Duba, wai da wuya ku yi magana minti 10 ba ku kawo sabon bidiya. Yau gashi nan ka ce wani rana ka zo ka fasa wani code. To muna jira ranar da Allah kai mu ranar lafiya.
To amma muna rokan Allah su yi gaugawan sake wanga bawan Allah kafin ranan ya kai. Eh, haka muke roƙon Allah, kuma cikin sauki ba tare da wani mashkila ba. To amma abin da nake so in tambaya Sheikh Fuad shine, Menene sababin abin da ya sa su wa'annan alkalai, ko in ce lawyers da suke saye bayan Shehi Abdul Jabbar, don na ji wan ya zo ya wuce, wan ya zo ya wuce, wan ya zo ya wuce, me ke kawo wannan?
Na'am. Tambaya ne mai kyau, ka gani. So da yawan nan, wato competition da wasu suke da shi ɓangarorin nan tsakanin almajiran, akwai wanda suke nan su kuma wai suna zama ne suna karanta menene menene lawyer da aka zo da sabo je tuntube jazaba, je jazaba ya tuntube. Ka gani? Sai sa wannan abin nan da suke yin nan, she kai inda abin wani lawyer na ya zo da mugun niyya, wani kuma ya zo da niyya mai kyau, amma wasu ɓangare suna gan kan ba su suka kawo shi ba, yasa su kuma ba su fata ya succeed. Yanda za a je a bata shi, a kai wrong information kan shi duka, kore shi, she sun yi she wanga kuma su samo nasu. In sun samo nasu, wancan kuma su ce kama a wani ai shi kuma spy ne, an zo da shi ya zo yi kaza kaza, su shirya su kuma su kai yanda za a yi a kware shi. Wanga su ce to yanzu tun da an kore wani, Wani kai ka cancance, kai kuma ka zo. Wato kaman games ne da yake yana da ban mamaki, yana da ban tsoro. Games ba wani good approach, togetherness.
Babban jarabawan da ya da shi.
Baban jarabawa ne, ka gane ko?
To wannan, Sheikh Fuad, wato in ka lura da abin da ke faruwa da shi wannan bawan Allah, ka ga wani sabon karatu na sirowa kuma.
Abin Na'am.
Yau misali, wanda an ka samu waton fujatan bayyane a sake ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ina jin kisan kan ma da za a yi mai, za a yi mai ne kat'a, za a yi mishi ne kiftawa da gani. Kiftawa ne da gani, an gama da shi. To amma yanzu ka lura da wanga tafiya. Da bayan an yanke mai hukunci na kisa, yau mun samu shekara 2 baya ko 3 kenan, ko ba haka ba?
Na'am.
Shekara 3 kenan. Kuma ba a kashe mai shi ba, yana nan raye. Kuma ana jiran a ci kuma magana. Kuma wan ya zo ya yi gaba, wan ya zo ya yi gaba, wan ya zo ya yi gaba, kuma mai shi na cikin halin rayuwan shi har yanzu. Nan ya kamata mu doki wani darasi. Na nuna maka abinda aka tuhumi wannan bawan Allah da shi ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Bai kusa ma da wurin ba, bai da alaka kuma da wurin. Mummunan fahimta ne aka yi mishi, sa'idin kuma makiya sun ka shiga ciki har ya kai inda ya kanga. To a sere kar barna yayi yawa, saboda barnan na yawa. Sababiyan wani abu na interesin mutane kadan, she ga an samu barna da yawa cikin jama'a.
It's true.
To shi yasa mutanen Najeriya su yi gaugawa kan release wannan bawan Allah.
Mun gode maka da contribution.
Insha Allah.
Mun gode. Mun gode Shehu, Allah saka maka da alkhairi.
Fatan alkhairi.
Kuma an ce wai bidiyon dai kun ta kawo daban-daban, yau hakan ga cikin magana ka kawo kala-kala. Allah kawo ran da zaka zo ka diko da abin da mun gode maka.
Amin, amin, Amin.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Dan wa Shehu daga Spain, Allah saka mishi da alkhairi. Aga yayi magana very wato balanced magana ne. Gabanin mu da kira mu na ƙarshe, Brother Ibrahim, bai ka fahimce cikin maganan Shehu daga Spain?
Gaskiya. Gaskiya Shehu ya yi magana masu muhimmanci da yawa, kamar abin da ya yi na game da kasan shi ru'ya na bayan Allah, Allah ya kan sa ka yi wannan normal abu ne, ba wani abin damuwa ba ne a kai. Kuma shawari da ya bayar na a sake wannan, ya bayar opinion nasa ne, ko kuma ma duk mai son adalci dai wani ana riƙe da shi a bisa ba gaskiya ba, zalunci, to za ka so a sake wannan wato bawan Allah ɗin. Kuma fatan mu kenan dai har riƙe shi da ake ba bisa adalci ba ne, a bisa zalunci ne, to fatan mu shine Allah ya gaggauta wato sake shi ba da wani wato ɓata lokaci ba. Allah ya kawo hanyar da zai fita wannan daga tsarin wato shi Sheikh Abdul Jabbar. To wannan shine a taƙaice duk kawai abin da na fahimta da shi wato bayanin wato shi Shehu da gaske.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Sheikh Mohammed daga Spain, daga UAE, welcome to Qibla FM.
Da fatan kuna lafiya.
Muna nan lafiya, muna fata ka kuma kana lafiya.
Brother Ibrahim, ya kake, ya gida da iyalai duka?
Lafiya, alhamdulillah, ina lafiya. Fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin.
Batun Sheikh Abdul Jabbar, Allah dai ya fahimtar da mu da duniya baki ɗaya.
Amin, amin.
Domin ni abinda na fahimci kan kesin Malam Abdul Jabbar, Ka gani, da ina gan ba ni kare, akwai ire-ire na da yawa da suke irin wannan fahimta. Ka gan lokacin da aka yi mukabalan nan, lokacin nan, wurin nan, ni dai wurin nan ni na gan kuskuren Malam Abdul Jabbar. Kuskuren shi da na gani, mukabala aka zo kan zancen an ce ka ce ka kawo hadisai, ka ba da numbers, aka ce ka fito da shi. Yau ko da ma bai dokan wannan lokaci bai ishe ka ka ba da wannan reference kan abin da ka faɗin nan, ka soma ya so duniya su gani. Saboda duniya ka zo aka je ga kowa na kallon ka nan, amma she baka soma ba, she ka ce wai ne lokacin nan da aka baka ba zai kai ba, ko buɗe littafi ma wannan lokaci ba zai kai ba. Kaga a fahimtar mu mutane, wasu mutane za su ce me bai da hujja, shi yasa yayi me yake waɗannan abubuwan nan, domin me minti 10 ne ke dai buɗe ko littafi dai ka soma, in ka soma sai ka ce ai kun gani ko mintunan ga ba su kai ni, har anya a tura a koma a yi wani zama da za a ba da lokaci sosai. Amma to wannan lokacin nan ko me ya rufe bakin shi, wallahu a'lam, ba mu sa abin da ya sa da ya kasa yani yin wannan, domin malami ne. Sai sa abin da yana da ban mamaki yanda wurin nan ya kasa kare kanshi. Ka gani, sannan matsalolin Najeriya kuma da kake gani ga Mr. Fuad, wallahi ana zamba a Najeriya fa.
Sosai.
Ana zamba sosai sosai. Duba mutum ni na follow labaran su sosai. Mutum ya je ya nemi mutane a yi plan a ji a kama baban shi wai saboda ya karɓi kuɗi. Mutum ya je ya yi dabaru a kama surkannin shi wai saboda a karɓi wani kuɗin fansa, a je ana kashe mutane talakawa ba su san da laifin da suka, ba su san me suka ba. Ka gani, shi yasa problems in Nigeria ba kai ka doki ka dora kan mutum ɗaya ka ce kana gani saboda shi ne. Ana barna Najeriya, ana cutan talakawan fiye da yadda muke tunani. Domin ka duba irin jinin da ake zubarwa Najeriya ba tare da dalili ba. Kagan kuma irin waɗannan abu duka yana kawo musiba cikin ƙasa. Kowane irin ƙasa ne. In dai irin hakan ga, saboda Shehu da kanshi ya yi wani magana ya ce kamar akwai waɗansu bayin Allah ne, bayin Allah nan kuma wallahi ba kai ka gane ko wani ne. Allah kurun shi ya san bayin shi. Za ka je ka taba wani kana gan shi yare yare, amma wallahi problem da zai biyo bayan taba shin nan ba wanda zai iya, shi roko Allah. Yasa zance Najeriya inda abin da ke tafiyan nan duka kana gan kamar zalunci ya yi yawa wurin shugabanni, wurin talakawa mu zallan mu, sannan kuma yani hukuma da kanta ta yi, yani tana da rauni, ka fahimce ni? Sannan kuma malamai su zallan su ba su yi ma juna adalci. Aka taba wan, wan an faɗi gaskiya, in an taba wan ba faɗi gaskiya. Kaga abubuwan nan sun yawa. Sun yawa ta kowane angle in ka duba kana gan kamar abubuwan da ke fitowa suna da, yani ba su da shawa. Yasa ina ganin kamar shi zancen Najeriya wallahi da talakawa da hukuma da malamai da kowa ya kamata a koma ga Allah a gyara, saboda wallahi kusakuran nan suna da yawa. In kana bibiyan labaran Najeriya, sai ka gan kamar abubuwa ma sai ka rasa ya abubuwan nan suke faruwa haka nan. Ka gani ana fama wai talakawa na gajiya, ya za a fi da su yin gajiya, suno kuma ke taimaka ma wahalan nan. Isa abubuwan Najeriya dai wallahi Allah ya yi ya mun, Allah ya taimake mu. Amma ban ce zance Sheikh Abdul Jabbar dai ina ga sai dai ya call for appeal. Amma yanda suke tunani kamar a sake shi just like that nan bai yiwuwa haka nan. At least a nemi appeal, ka understand, ya so ya zo ya yi bayanai. Domin malami ne, ya zo ya yi bayanai. Amma in dai ana son kamar a sake shi haka kawai, ni dai ni ma ban yi wannan ra'ayi ba. Dalilin da yasa na ce ban da wannan ra'ayi, saboda an je an zauna da shi bai iya ya kare kanshi ko da waɗansu kalamai kadan ba. Balle a ce lokaci ne bai isa ba.
Ina fatan kuna fahimtar maganar da nake yi.
Muna fahimtar da kyau.
Eh, saboda ina ga kawai inda ya yi wani explanation kadan, shi lokaci ya kai shi aka sayar da shi aka ba wayancan kuma a ce su yi magana. To wannan nan ya taimaka wurin me yadda za a yi duniya ma ba su yarda, sun ce no, lokacin da aka bayar nan ba isasshen lokaci ba ne, domin kaga ya soma bayani ma bai kare ba shi lokaci ya kai, amma bai yi hakan ba. Kaga ina gan kamar shi dai a call for appeal ya so me ya zo ya yi ma mutane bayani, ya yi ma duniya duka bayani. Kuma Najeriya zancen suna wani abu kadan shi su doko an zagi manzo Allah. Ya kamata da jahilan nan ya kamata a duba, suna damun zuciyarmu.
Oh, abin ya yawa, abin ya yawa ƙwarai. Abin ya yi yawa, ya yi yawa yanzu nan na zo a lauye ka da wannan abin. An lauye ka da shi.
Wani abu shi ce ka zagi manzon Allah, aka ce wani shi ce ka zagi manzon Allah. Sun malamai da kansu suka doki zancen manzon Allah suna wasa da shi. Saboda me yasa?
To gaskiya ne.
Suna yaka nan kuma mu suna cutar da mu ne, domin suka fara haka nan, ni hakan gan na fara jin wannan magana ina confused ne, saboda ina jin zafi zuciya na, wallahi lazim fara.
Shi ne abin
zafi, matukan zafi.
Shi ne abin da ake so a achieve, domin an ka saka sunan manzo Allah dole masoyin shi ya ji zafi. Idan ana lauyi ma mutane ne easily wannan accusation.
To bai kamata suna yi muna wannan abu ba ne, matsayin su na malamai. Dole musibu ya yawa cikin kasan nan. Sai su doki komai a dibbiya ma hukuma. Wallahi ka duba abubuwan nan da kyau, ba hukuma kadai ba ne, ana wasa da lamarin Allah da manzon Allah too much Nigeria. Ka ce wurin kadai na akwai malamai duniya duka. Saboda duniya duka ana bayani, muna Larabawa suna yi, in kana follow akwai stations da Larabawa kuma suke bayani su, ana challenges, amma wani abu ba doka a dora ma mutum wai ya zagi manzo Allah gaba ɗaya. Shi dai kowane lokacin za a ci an zagi manzo Allah, shi ga yana fitowa ta arewa, saboda kuma muna da manyan manyan malamai wurin nan sun koshi da ilimi. Amma mutum ko malamin da ya koshi da ilimi yana kawo hujja ma sha juya mishi magana, kuma wallahi yan wayen shi malamai sun san abin da yake faɗi, amma she su juya, she su ce wai ya zage manzo Allah. Kuma she ka duba, in za ka duba hadisi ya karanta hadisi da komi da komi, amma su ma sun kware wurin juya ma mutum magana. Kuma zancen manzo Allah ba zancen wasa ba ne.
Ko kadan, ko kadan, bai
Ya wuce ka doki kiyayya, ka doki ka yi da shi wasa, duniya kowa ya kama, bloggers su kama, jahilai su kama, waɗanda ba su su karanta ko fatiya da kyau su kama.
A dami rayuwar mutum da shi.
A je a kashe, abin mutum ma a je a kashe shi alhalin me bai yi kuskure ba.
Too bad.
Yasa at least ya kamata malaman mu kuma su ji tsoron Allah kadan. Wallahi su ji tsoron Allah, su bar jin kansu doki batun manzo Allah suna muna wasa da shi. Batun manzo Allah in ya zo hadisai in sun inganta, malami ya zo in bai inganta ba malami ya zo ya buga da hadisi ya yar, ya ce hadisi ga mai rauni ne, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Amma kar ka zo ka doki mutum abin da hadisai aka rawaito ya zo yana karantawa, sai ka juya magana ka dibiya mishi. Saboda Allah. Dole mun ga musibu da dama. Shine musibun duniya dukan da kake ganin nan, ana wasa da manzo Allah too much. Kuma shi Allah bai son a taba shi, Allah bai son a yi wasa da shi, don ba abin wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma ya damu da batunmu, ya damu da batunmu, ya damu da batunmu. Shi mu zo mu doki batun shi muna wasa da shi. Kowa yayi wani magana no ya karanta hadisi, abin da bai kamata ya zama wani problem shi ga duniya duka. Ba su yin shi abin kan ilimi, malami kuma ka zo ka kawo hadisi ka buga. Shi ya zo yanzu yana sukan malami direct, ya ce kamar maganan da ya yi nan zagin manzo Allah ne, cin janibin manzo Allah ne, kaza da kaza. Shi ka gan kamar duniya duka sun kama sha biya zama kamar wasa. Sha biya zama kamar wasa, suna yakana suna cutar da mu, wallahi suna cutar da mu. Yasa saboda Allah muna rokan su, saboda Allah in za su faɗi wani abu, su faɗi muna shi a ilmance. A ilmance malam ya karanta wani abu, hadisin da malam ka karanta ga gashi hadisai kaza kaza, ko mustalwal hadis sun raunata hadisan kan ga duka da'ifai ne ko ba sahihai ba ne, dukkan nan shi kaga mun fahimta. Amma ka juya abin ka mai da shi wai an yi zagin nan, saboda Allah muna rokan jama'a, saboda Allah da malamanmu da jahilanmu, saboda Allah in an zo kan zance manzon Allah mu duka mu yi hankuri, mu shiga cikin hankalinmu, mu nasu, mu san da wa muke magana, batun wa ake yi.
Gaskiya ne.
Kar mu bar waɗanda ba su kai su buɗe baki ba su buɗe baki suna taba muna manzon mu. Ka gani kuskure mu ne yana fito wurin mu, mu musulmai nan da kanmu.
Sai sa akwai wani sabon akida, wani sabon akida da aka zo ana kama yan wa Ana sa su cikin American ga. Wato kuma na ce yan wa kuma mutanen da yake Ghana, Nigeria, an haife su cikin musulunci, cikin kuma aka koyar da su musulunci. Shi aka samu wani kato, wani mutum da ya zo ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon da aka bashi Qur'ani na an ce ya kawo ne amma kar ya buɗe baki. Amma wai she manzo Allah she shi ya zo wani bayani aka masa mi she bayani kadan, wai she Ubangiji ya fushi da shi, wai wannan bayani nan shi ya kawo mana rabuwar na, amma inda ya kamata yi shuru ne. Yaso su sun samu wani malami sabo yanzu ga zamani, wai shi aka ce wallahi wai malamin na shi aka ce zo ya je straight to the Quran ya karanta yanda ya fahimce shi haka nan ne. Amma kara ji a ce wai Sayyidina Abubakar ya ce kaza, Sayyidina Umar ya ce ya ga manzo Allah kaza, sai da wai duka sun sa shara. Yanzu malamin na abin da ya gan direct cikin Quran na washi za su aiki da shi. Sannan kuma ka yi mamaki ayan musulmai fa wannan sabon ƙungiya Sheikh Muhammad yana da ban tsoro. Kagan kamar yanzu ga wai sai su ce maka wai ah, me yasa ya kamata sahabi ka zai ce ya an rawata hadisi shi ya shaida ya gan kaza? A malamin ga wai shi aka ce ya zo wannan abin da kamar da na yi magana jiya, wai manzo Allah.
Amma sun da suka zauna da manzon Allah su ba su faɗi, kai da ka zo zamanin ga kai zaka zo ka faɗi muna.
Kagan shi sa ana dokan advantage ne na weak mind wanda yake kwakwalwansu an rena kwakwalwansu, sha doke su ana wanga wasa da su, a zo a tura su wani abu ana bin kamar raguna. It's embarrassing. Abin yana da kunya. Wani lokaci kana kamar wangan ga eh wanga mutum wato menene, wani ciwo ne ko menene, mutum baka gani baka gan kamar wanga abin ga, subhanallah.
Eh, Mr. Fuad, in ba saboda kaga a zahirance kake faɗi muna ba, kaga wanga maganan ka faɗi ma mutum sai kaga sai ka ce kamar hankali bai doka.
Wallahi ni ga maka na san mutane da yake sun shiga wannan abin na sha bin na mini kamar mafarki ne, kamar mafarki nake yi. Ce wa dukkan abin da aka gwada musu duka sun sake, sun sake, ba su yarda da wannan ba. Atta duba abin da muka fahimce da addini duka wai dun kariya. Duba annabi wato a Isa, Ubangiji ya gaya muna karara shi ruhu ne, bai da baba, yana da umma. Amma me suka faɗi? Wai annabi Zakariya ya je wani wuri ya sadu da Maryam suka haifi yaro na ma shi Allah ya ce ka su faɗi ma kowa, wai sirri ne, wai sirri ne. Amma shi malamin su ne zo duko da ya fasa wannan abin nan, ya fasa ya ce kamar wani sirri ne tsakanin su, ya ce aka ce kana gama kowa. Ya sa wai shekaru da shekarun da muke cewa kamar bai da baba yana da wai ƙarya ne. Sannan kuma shi wato Iblis da muke faɗi wannan, wai wato ba kowa ba no, sai da Hawa ne, ita ne Iblisin nan, ba wani Iblis
daban. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wanga malami shaitani ne sosai.
Wallahi shaitani ya juju majuj, ka gane ko?
Wallahi
irin wannan mutane su kenan wanga maganan ganin, amma ya baka mamaki mutane wanda aka haife su cikin musulunci aka koya musu, wallahi sun fara suna bin wannan abin. Abin na da ban tsoro, ina da ban tsoro. Ka gani, Allah ya sare muna imanin mu, ya kiyaye mu da wanga abin. Mun gode maka ƙwarai Sheikh Muhammad Hafizakallah, mun gode da contribution, thank you so much. Amin, amin, amin. Masha Allah. Sheikh wato Muhammad kenan ya kira daga UAE. Ina ta maimaita wannan abin domin mutane ku gane irin wanga akidun da ake shigo da su suna da ban tsoro, suna da ban tsoro fa. Manzala sallallahu alaihi wasallam zaka ga wani ya zo ya kama shanin manzala yana wasa da shi, wasu kuma shi kafa wani akida daban, akidan da aka ce maka wai kaka bi magana manzan Allah wai domin ba sa shi yayi bayanin Alkur'ani ba, wai sam Allah ya hana shi. Yasa me shin ka tambaye shi ya za ku yi ibadan ku, ya ce wai Allah ya ce ka je straight Qur'an ka karanta yanda ka fahimce shi wanda za ka yi kenan, amma manzo Allah ka tafi ka karɓi wani fassara na Alkur'ani wurin shi wai domin ana shi. Wanda ya yin kuma wai shi kuma bai kamata ka yaki da shi ba domin wannan ya batar da mutane. Astaghfirullah. Wannan maganganun gafawo ‘ya'yan musulmai a haife su cikin musulunci suna shiga suna karɓar wannan abin. Allah kiyaye mu. Akwai aiki, akwai aiki. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Na'am, ya suna daga nake kira?
Sunana Sadam, ina kira daga nan Kaduna.
To, Malam Saddam, welcome to Qibla FM. Go ahead, yi magana.
Oh, Mr. Fuad, barka da aiki, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah azza wa jal.
Gaskiya Mr. Fuad, kuna ƙoƙari fa. Allah ya saka alkhairi da irin faɗakarwar da kuke mana.
Amin, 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 amin.
Gaskiya Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo naka.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Amma fa ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba.
Mun gode ma Allah, mun gode. Mun gode maka da mun gode. To, dan waya kira ya muna fata alkhairi ne, Allah saka mishi da alkhairi. With that, za mu zo mu kulle phone lines nan. Wannan akidan banzan nan da wasu suka zo da shi suke wasa da shanin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka ce wai su, ku duba, manzan Allah zai koya muna musulunci, mu fahimce musulunci, amma sai wani malami ya zo ya ce ya je ya karanta Kur'ani, ya fahimci kaman manzan Allah wai ba sa shi ya zo ya fassara Alkur'ani ba, ko ba sa shi wannan aiki ba. Aikin wane ne? Malami na shi aikin shi ne, shi dai fassarar nan. Almajiran musulmai, yayan musulmai, sai suka ce ta daga yau su sun sake wannan abin da aka koyar da su, sun kama fassarar malamin nan, inda su za su je straight a su doki Qur'ani haka, abin da mai shi fahimci kawai wai haka zai yi da shi, amma duk abin da aka ce manzo Allah ya ce, wai ba su aiki da shi kuma. Astaghfirullah. Wannan ba kan da za ka yi ka kasance kai musulmi ne. Kai da ka yarda da wannan abin, ka bar musulunci. Ubangiji ya ce wai abi annabi. Sai ka ce kuka ce kun samu wani ilimi ba ku yi ba, kai ba musulmai, kun bar musulunci, period. Kuma yanzu kage aka ja ka yi ma annabin Allah, Annabi Zakariya, aka ce wai shi ya ja sadu da Saida Maryam suka haifi Annabi Isa. Wannan kuma karya ne, Kur'ani bai yarda da wannan fasara ba, amma gashi malamin su yana yi kuma ya sa su sun yarda suna bin shi. Wa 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 blind. Ya baka mamaki. Malaika Jibril da muke ji maganar shi, Malaika Jibril, suka ce wai ba wani malaika ba ne, wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Malaika Jibril. Ina hankali ke dokar wanga wauta, wanga shirme? Malaika Jibril. Annabi Musa da muke ji, suka ce wai shi Annabi Musa manzan Allah guda guda ne, kuma manzan Allah guda guda shine Malaika Jibril. Imagine mutum zaka zauna, za ku zauna a lankwasa muku addininku within days, within weeks, within days, within minutes. It's embarrassing. Abin yana da ban kunya. Suna na Fuadu Umar. Ina fata dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening, good night. Duk lokacin da aka buga inda kake. Allah ya da ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Yau mun tashi bai sosai, an bi wurare daban-daban, wanda suka kira kuma sun ba da contribution. Masu sauraro kuma sun ji wannan shiri, sunan wannan shirin ga Me ke faruwa a duniya. Muna tour duniya ne, mu kawo latest development da kuma happenings. Muna tour. Kuma mun dawo mun ci gaba, insha Allah. Ina hope dukan ku have good night. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.